Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da saduwa da ku a gidan talabijin namu na MDTV Hausa. Gidan talabijin da muke kawo muku labarika daban-daban a masana'antar Kannywood, labarin ban al'ajabi, ban dariya, wani lokacin ma har da ban haushi. A yau labarin namu dai za mu kai kai tsaye ne shafin sada zumunta na shahararren jarumin nan na masana'antar Kannywood wanda aka sani da Adam A. Zango. Jarumin dai ma iya cewar mu ma gidan talabijin namu na MDTV Hausa muna taya shi da murnar domin amaryarsa inda ta gwangwaje shi Allah ya sauke ta da samun ɗa, wato ya mace. A inda kuma ga dukkan alamu yana cikin farin ciki, har ya ma ce ya yi wa ɗiyar huɗu ba kuma ya raɗa mata suna wanda ya sa sunan mamarsa. Wannan haka ne sa ake kiranta da Princess Diana. Wannan dai yana daga cikin abubuwan da ake kira wato alkhairin Allah baya karewa. Adam A. Zango ya ci gaba da godiya ga Allah da nuna kuma godiyarsa ga mutane ga yadda ake taya shi murnar samun wannan kyauta da Allah ya masa. Kuma masana'antar dai ta Kannywood daban-daban, tsakanin jarumai, masu bada umarni da ragowar masu abokanan aikinsa, sun tura masa da saƙon fatan alkhairi, wasu ma suke taya shi wato ɗora hoton na jinjirar. Adam A. Zango hakika ya ji daɗin wannan wato kyauta da Allah ya masa, duba da cewar wannan shine karo na farko tun bayan 'yan watannin baya ya ja bakinsa ya shiru baya magana a Instagram ɗin, duba da yadda makiya suka sa shi a gaba suke ta kwashe masa akawun ɗin. Wannan shine karo na farko da ya fito ya dogon rubutu kuma yake nuna godiyarsa ga Allah. To mu ma dai nan gidan talabijin namu na MDTV Hausa ma iya cewar Adam A. Zango, Allah raya maka Princess Diana. Ku ci gaba da mana subscribing kuna danna ƙararrawa tashar mu ta MDTV Hausa. Za mu ci gaba da kawo muku labaruka daban-daban a masana'antar Kannywood ɗin, labarin ban al'ajabi, ban dariya, wani lokacin mu har da ban haushi. MDTV Hausa ta ku ce.